الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A wannan rana ta Laraba, wacce ita ce rana ta 3 ga watan Ramadan na 1445 Hijiriya, kuma 13 ga watan 3 shekara ta 2024 miladiya, Allah ya haɗa mu a wannan majalisi mai albarka da ke garin Sokoto domin zama na biyu a tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan shekara. Idan ba a manta ba, jiya muka buɗe tafsiri, yau kuma insha Allah za mu fara karatu. A wannan tafsiri na yamma za mu fara daga aya ta 70 a cikin Suratu Bani Isra'il, ko mu ce Suratu Al-Isra, wacce ita ce sura ta 17 a cikin jerin surorin Alƙur'ani wadda ta sauka a Makka. Saboda haka Alaramma zai karanta mana walaƙad karramna bani Adam.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Barakallahu fi. Allah madaukakin sarki ya ce walaqad karramna bani Adam. Haƙiƙa mun mutunta ɗan Adam, mun mutunta jinsin 'yan Adam da nau'o'i na mutuntawa iri daban-daban. Wa hamalnahum fil barri wal bahr, kuma muka ba su iko na hawa ababen hawa akan tudu kamar raƙumi da alfadari da doki, su sarrafa su yadda suka ga dama. Wal bahari, sannan kuma muka yassare musu iya sarrafa itace ya zama jirgin ruwa, su tuƙa shi su je inda suka ga dama a cikin teku. Wa razaqnahum min at-tayyibati, sannan mun azurta su daga abubuwa daɗaɗa masu tsarki. Wa faddalnahum, sannan mun fifita su tafdilan, fifiko na gaske, ala kathirin mimman khalaqna, a sama da da yawa daga cikin waɗanda muka halitta. To wannan aya ta zo ne a tsakanin bayani da Allah Maɗaukakin sarki yake na ni'imomi da yawa ɗan adam baki ɗaya, tun daga kan musulmai da wasunsu. A jumlace Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani akan abin da zai ƙara tabbatarwa da mushrikai cewa lallai Allah shine kaɗai wanda ya cancanci a bauta masa, kuma da hujja da dalili. Wayannan abubuwan sun haɗar da idan kuka shiga jirgin ruwa, ga jirgin yana da nauyi, amma kuma Allah da kansa yake kora muku jirgin a cikin ruwa. Wanda wannan ba a ce sai iya musulmai mumine ne kawai za su shiga jirgin ruwa su tsira ba. Da za ka ɗauki wani abu da ba jirgin ruwa ba, wanda bai kai nauyin jirgin ruwa ba, ka sa shi a ruwa sai ya nutse. Amma rabbukumul ladhi yusji lakumul fulka fil bahr.
ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله.
Kuma abin da za ku je nema ɗin in kuka shiga jirgin ruwa falalar Allah ce, domin arziki ne. Kafin ku je ma tuni Allah ya shirya muku arzikin, ba wai sai kun je arzikin za a samar da shi ba. To wannan ni'ima ta farko kenan daga cikin ni'imomin da Allah ya yi wa ɗan adam. Shi yasa da kansa Allah ya ce haƙiƙa shi mai tausayi ne da rangwame gare ku. Na biyu, saboda mutanen Makka waɗanda Ƙur'anin ya sauka suna nan, sukan fita kasuwanci, wani lokacin kuma kasuwancin su kan sa har sai sun hau jirgin ruwa. To ba abin da suke tsoro irin hawa ruwa. Kuma yau da gobe ta ƙi wasa, wata ran in an hau jirgin ruwa akan game da haɗari iri daban-daban.
Amma duk da haka ba sa tunanin cewa a cikin gamuwa da haɗarin da tsiran akwai alamun da suke tabbatar da cewa wannan Allahn da Annabi Muhammadu yake yin kira zuwa gare shi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ya cancanta a bautawa. To sai Allah ya faɗa yake cewa idan wani abu ya same ku na damuwa, idan kuna cikin teku, rikicewa kuke yi ku ruɗe, kun san akwai Lata, akwai Uzza, akwai Manata, amma ba wanda kuke kama sunansa sai Allah shi kaɗai. Domin a dokan mushrikai tun a wancan lokacin an shiga rintsi a ƙyala kowa a kira Allah. To kuma yanzu an kira su zuwa ga bautar Allah da suke kiran sun ƙi. Yasa Allah ce wa idza massakum ad-durru fil bahri
وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون من دونه إلا إياه.
dalla man tad'una dalla man tad'una illa iyya. Gaba ɗaya waɗanda kuke bautawa sai su ɓace ku neme su ku rasa sai Allah kawai. To lokacin da ya tserar da ku kuma, da can igiyar ruwa ce ta murɗa ta murɗa ta murɗa za ta kifar da jirgin ruwan, sai a ce kowa ya kira Allah, sai a kira Allah. To amma kuma da kuka hau kan tudu kuka tsira, shikenan a'radtum, sai kuka kau da kai kuka bijire wa kiran da ake muku zuwa ga Allah da ya tserar da ku. Kai, mutum ya kasance mai butulci.
كان الإنسان كفورا.
To wannan ita ce ni'ima ta biyu da Allah ya tuna musu. Sai ni'ima ta uku, Allah subhanahu wataala yake cewa to yanzu da kuke rayuwa a ban ƙasa, ba ku taɓa jin labarin mutum yana tsaye kawai ƙasa ta rufta ya faɗa ciki ya mutu ba? Ko mu da muke nan mun taɓa ji, mun sha ji, mun ji an yi girgizar ƙasa a Indonesia, an yi girgizar ƙasa kwanaki a Morocco, an yi girgizar ƙasa a Bangladesh, an yi girgizar ƙasa a wurare daban-daban. Amma mu gashi Allah ya bar mu cikin ni'imarsa. To sai Allah yake tuna musu, ku yanzu kuna da tabbas cewa tunda an fito daga ruwa yanzu ana kan tudu, ba kwa jin Allah a cikin ikonsa da Allahntakarsa zai iya sawa ƙasa ta tsage ku faɗa ciki ku rufta? An yakhsifa bikum janibal barri, kuna gefen tudun Allah ya sa ƙasa ta tsage. Ko kuma Allah ya ga dama ya muku ruwan tsakon kwani daga sama su dinga yi muku bulala har sai kun mutu. Ko Allah subhanahu wataala ya turo iska mai ƙarfi ta dinga bulala da ku a sama ta kashe ku. Kun ga da Allah bai muku haka ba. Kuma in Allah ya ga dama fa zai iya muku haka saboda kafircin ku. Kuma idan Allah ya yi hakan, ba wanda ya isa ya bi ba'asi ya ce wai mai isa Allah ka yi musu kaza. A tsarin ku ne na mulki, idan shugaba ya wani abu kana da ƙila wanda za ka iya tasawa a gaba, ko mai gidansa, ko wani wanda yake da maslaha shi ma a wurinsa, ko ka ce ba komai Allah ya kai mu zaɓe. Wataƙila akwai waɗansu da in ka taɓa su za su iya ce masa kai ka bi a hankali saboda kaza da kaza. Akan bibiya, amma shi Allah ba wanda ya sai ya bibiye shi. Kun fa san da wannan. Amma Allah duk bai muku haka ba. To duk shimfiɗa akan haka sai Allah ya ce walaqad karramna bani adama. Alwawu huna wawul qasam, kaman ka ce wallahi na rantse da Allah, ai wallahi. Sannan lamun ɗin nan tawti'atun ce lil qasami ko li ta'kidil qasam, ana kawo ta ne da a ƙarfafi rantsuwa. Qad ɗin kuma littahqiq. Wayannan abubuwan guda uku mu'akkidat ne thalatha, wanda asali kana amfani da su ne in za ka yi magana da wanda ba zai yarda da abin da za ka ce ba. Saboda mutane da suke sauraron maganar ka kala uku ne. Akwai wanda jira yake ka faɗa kawai ya karɓa, kamar ɗanka da yaronka da wanda ya yi imani da kai. To wannan ɓata lokaci ne ka zo ka dinga masa rantsuwa. Ka zo gaban matarka kana cewa wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Kuma fa ka san matar nan tana son ka, ta yarda da kai, al'amuranta na rayuwa ma bayan Allah da kai ta dogara. Haka ba sai ka rantse mata ba. Haka zalika ɗanka ma ba sai ka rantse masa ba, yaronka ba sai ka rantse masa ba, saboda zuciyarsa khaliyatun ce min al-i'tiraf. To sai mutum na biyu kuma shine Wanda yake wato akwai nau'i na shakka a cikin zuciyarsa, yana buƙatar wani abu da zai tabbatar masa da cewa wannan maganar da za ka faɗa haka take. To wannan yana da kyau ka masa rantsuwa ko ka kawo masa magana wacce take ƙarfafar zance, kamar ka ce tabbas ko ka ce haƙiƙa ko wasu kalmomi da suke ‘yan uwan wayannan don ya fahimce ka. Sai na uku kuma shine wanda yake almunkirul mujahid, almunkir almujahid, wanda kwata-kwata ma ba zai yadda ba, to kuma lalura ta sa dole sai ka yi magana da shi. To wannan shine zaka tattaro masa almu'akkidatul lafaziyya, walaqad, wallahi, tallahi, ka kasu nunu tawkid. To a nan ana magana da kafirai ne waɗanda sun ƙi su yadda da hujjoji na zahiri, don haka a nan dole sai an musu rantsuwa. Walaƙad, haƙiƙa, tabbas, karramna bani adam, mun karrama ɗan adam. A malaman tafsiri kamar al'imam Ibn Ashur, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce idan ka kalli wannan ayar za ka ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi wa'insu falaloli guda biyar a cikin aya ɗaya. Falala ta farko, walaƙad karramna bani adam, Allah ya karrama bani adam. Ni'ima ta biyu kuma, wa hamalnahum fil barri. Ni'ima ta uku kuma, wa hamalnahum fil bahari. Uku kenan. Allah subhanahu wata'ala ya sakhare musu ni'ima ta hawa abun hawa a ƙasa, kuma ya sakhare musu ta hawa abun hawa a cikin ruwa. Sannan ni'ima ta huɗu, Allah ya azurta su daga abubuwa daɗaɗa. Sannan ni'ima ta biyar kuma, Allah ya fifita su akan da yawa daga cikin abubuwan da ya halitta. Wannan ni'imomi guda biyar ɗin akan su bahasin wannan ayar yake tattara. Ni'ima ta farko, at-takrim, wa laqad karramna bani adam. Karrama yukarrimu takriman wa takrimatan. Wasu daga cikin malamai suka ce karramna ta fi akramna, amma da al'ikramu da at-takrimu dukkaninsu sun gini ne akan fi'ili madi mujarrad amma mazidun bi harf. Wannan an ƙara masa alhamza, wancan kuma an yi tad'ifin ainin kalmar. Da haka sai suke cewa karrama ablahu min akrama. Barka ji da Hausa misali, idan ka sami yaro za ka tsoratar da shi, ka ce zan kwaɗa mamari, ai zai gane ko? In ka ce zan kwakwaɗa mamari, menene bambanci tsakanin zan kwaɗa ma da zan kwakwaɗa ma? Wannan zan kwakwaɗa ma, ka san dai ko dai ya zanto kwaɗawar ba ɗaya ba, ko kuma kwakwaran marin da in an yi shi to an san an yi mari. To shi ma karrama idan ka fassara ta da Hausa, to ka ƙara mata amo don ta nuna ƙurewa a wajen karramawa. To Bahaushe ya saba fassara karramawa da karrama da karramawa, kamar ya maimaita larabcin kenan. Da na san in aka bibiyi Hausar malamai a nan Sakkwato, za a iya samun Hausa ta ƙwarai da za a fassara karrama. Sheikh Abdulrahman yana kallo na, su manya-manyan malamai ne, sun sa akwai kalmomin da ake iya fassara karrama da su. Amma idan muka tafi a asalin larabci, idan aka ce karrama ana nufin girmama abu, ay ta'zimu shay'i takrimuhu wa ikramuhu. Shi kuma girmama abu shine fito da matsayinsa da nuna cewa babba ne. Kamar misali, mahaifinka ko malaminka ya zo inda kake, kana kan kujerar da kowa a wajen ƙasa da kai yake, sai ka tashi ka bashi ya zauna a wurin. Ka nuna cewa duk girmanka wannan gaba yake da kai. To a Hausa sai a ce ka girmama shi. Idan shi kuma ya fahimci cewa kai kuma babba ne a cikin al'ummarka, Kuma ka yi ƙoƙarin ka tabbatar masa da matsayi, sai yake so i gwada wa al'umma cewa kai ma kana da girma a idansa, yana ganin ka da wannan kima, sai ya ƙi zama, shi ma kuma ya girmama ka. Da haka za a iya cewa karramtahu wa karramaka, wa akramtahu wa akramta, wa akramtahu wa akramak. Da haka shi yasa ma in ka zo wajen malamin ka zaka ce akramakumullah, ai azzama Allahu sha'anakum, Allah ya girmama sha'aninku. Sannan ka ɗauki object ko mutum ko abu daga ƙaramin matsayi ka kai shi babba, shi ma karramtahu. Sannan ka nuna farin cikinka da jin daɗi akan abin da mutum ya yi, shi ma karramtahu. Daga nan ne ma idan an tashi yin taro na bikin wani abu, sai a ce kuma a miƙa wani kambi na girmamawa ga wane da wane saboda abu kaza da suka yi. Da haka shi yasa a Larabci sai a ce haflu takrim, wato bikin girmama wane da wane, ma'ana nuna farin ciki akan abin da suka yi. Da haka at-takrim yana zuwa da ma'ana at-ta'zim, girmamawa. A nan kenan sai mu ce Allah yana cewa wallahi tabbas mun girmama ɗan adam. Sannan a Larabci karrama tana zuwa da ma'anar faddala. Idan akwai waɗansu abubuwa da za a iya zaton daidai suke, to nuna cewa wani ko abu kaza sama da kaza yake, karrama shi ne. Kamar misali, a bisa ɗaya daga cikin ra'ayyuka na wasu daga cikin malamai, duk da cewa ra'ayi ne marjuhi, a zuwa gare shi Mu'tazila suka tafi, wa Zamakhshari Jarullah a cikin al-Kashshaf ya ƙarfafa ra'ayin. Za ka ga kamar ɗan adam da mala'ika ai duk bayan Allah ne, kowannensu kuma yana yin ibada. To amma a zahiri za ka ga kamar ibadar mala'ika ta fi ibadar ɗan adam. To amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tanadar wa ɗan adam aljanna, bai tanadar wa mala'ika aljanna ta musamman sakamakon wannan ibadar tasa ba. Don haka wasu sai suka ɗauki wannan a matsayin bani adam. Wani lokacin yawaita alkhairan abu ma yana zuwa da ma'anar takrimi. Akan ce karrama sahabu, karrama sahabu, as-sahabu din shine fa'il. Idza jada bi matarihi, idan girgije ya zubar da ruwa sai a ce karrama, bi ma'ana jada bi matarihi. Wa ala zalika wa laqad karramna bani adam, haƙiƙa mun yi kyauta ta girmamawa ga ɗan adam. To za mu zo mu ji wace kyauta ce Allah ya ta girmamawa ga ɗan adam. Wa qariban ila hadha al-ma'na at-takrimu shine at-takthiru, wa minhu yuqalu karrama al-mataru idza kathura ma'uhu. To sai dai wannan zai zama ba'id, karramna bani adam, mun yawaita ɗan adam. To zai zama babu maziya a cikin faɗin cewa mun yawaita jinsin ɗan adam, saboda aljanu sun fi ɗan adam yawa a zahiri, wallahu a'lam. Walaƙad karramna bani adam, haƙiƙa mun fifita ɗan adam, haƙiƙa mun ɗaga likafar ɗan adam, haƙiƙa mun ɗaukaka ɗan adam akan matsayi iri daban-daban, haƙiƙa mun mutunta ɗan adam, haƙiƙa mun tsabtace ɗan adam, mun raba su da waɗansu abubuwa na ƙasƙanci, mun raba shi da abubuwa na ƙasƙanci. To a nan ‘yan uwa, idan muka lura da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a nan, za mu ga gaba ɗaya masdarin gaɓar farko ta ayar ta ginu ne akan takrimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa ɗan adam. Karramna bani adam ay ja'alnahu kariman. To da menene Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama ɗan adam ya kuma fifita ɗan adam? A malaman tafsiri tun da kan Shekul Mufassirin Ibn Jarir Tabari, Allah ya ji kansa da rahama, wannasu kulluhum iyalun alai, zuwa ga sauran malaman tafsiri Sun kakkawo maganganu daban-daban na fuskar da Allah ya karrama ɗan adam, wanda kuma duka maganar kowace ana ɗauko ta ne daga mafi ƙarancin wanda aka ɗauko maganar daga gare shi, shine Imam Sa'alibi, wanda yake malami ne na ƙarni na biyar. Amma daga nan har zuwa kan sahabbai, wane ya ce karrama ɗan adam ɗin kaza ake nufi. Al-Imam al-Hafiz Ibn al-Jawzi, Allah ya ji kansa da rahama, da Imam al-Mawardi sun yi hasarin fuskokin da Allah ya karrama ɗan adam ɗin zuwa fuskoki 11, waɗanda waɗannan fuskokin a kansu dukkan wani wata karramawa da fifitawa take kaiwa ta komo. Fuska ta farko an rawaito ta daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ta hanyar Abu Salih, shine Bazam Maula Ummu Hani bintu Abi Talib, Allah ya ji kansa da rahama, wanda ɗaya daga cikin malamai ne da ya rasu shekara ta 111 ko ta 120, ala khilafin fi wafati. Abdullahi dan Abbas yake cewa Ubangiji subhanahu wataala ya fifita ɗan adam akan ragowar halittu gaba ɗayansu in ka ɗauke waɗansu tsirari a cikin mala'iku kamar Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu da mala'ikan mutuwa da wasu mala'iku da Allah ya faɗi muƙaminsu. To in ka ɗauke waɗannan ka aje su gefe guda, duk wata halitta ta Allah, to ɗan adam shine shugabanta. Wannan shine ma'anar walaƙad karramna bani adam. To karramna bani adama, mun ɗaga liƙafar ɗan adam da me? Sai suka ce to bani adama a nan almuradu bihi almu'minuna minhu. Haƙiƙa mun ɗaga likafar mummunai a cikin bani adama sun fi gaba ɗaya ragowar halittu, har mala'ikun ka ɗauke su Jibrilu, da me? Da imani. To zai yi a ce ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam ya fi wani mala'ika daga cikin mala'iku imani? Wasu suka ce zai yi. Dalili kwa shine shi imani na ɗan adam lamiri ne yake motsa shi, yayin da shi kuma imani na mala'ika fitra ce take motsa shi. A misali, duk ɗan adam ya san ta baki ake cin abinci ko yau aka haife shi. Saboda haka ana haifar yaro, in kaga ya buɗe bakinsa yana nema a sa mai wani abu, kakka ce ka yaron nan, amma a gaishe shi, dama haka ake yi. Duk wani ɗan adam an halicce shi ya san ta baki ake cin abinci. To haka duk wani mala'ika shi ma da ya taso bai san wani abu ba sai imani, saboda shi halitta ce rauhaniya, babu la ta ta'atharu bil mughrayat. Halitta ce ta ruhi wacce take ba ta tasirantuwa da abubuwa masu ruɗi. Da haka shi mala'ika baya shan wahala in zai imani. Amma ɗan adam daga lokacin da ya mallaki hankalin kansa sai yana gogayya da zuciyarsa kafin ya zama cikakken mumini. Yana fusga shaiɗan, yana fusga, don haka sai ya yi dukkan sannan zai fi ƙarfin shaiɗan. Don haka idan ɗan adam ya yi imani, dole ka jinjina masa, za ka ce imaninsa ba irin na mala'ika ba ne, so da shi da ƙarfi yake yi. Don mala'ika, shaiɗan baya zuwa inda mala'ika yake, amma yana zuwa wajen ɗan adam. Haka duk wanda itina cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi imani, to fa ya san cewa Allah ya fifita shi akan da yawa ma daga cikin halittu har da mala'iku. Shikenan suka ce mu tsaya a nan, sun wora ta kuri. Wal qad karramna bani adam, mun fifita ɗan adam da imani, amma ɗan adam ɗin a nan ba kowanne ba, sai zama min jinsil am al murad bihi al khas al am al makhsus wa tukhassisuhu al adilla. Dalili ne yake nuna maka cewa banda su arna waɗanda ba su yi imani ba. Wannan shine ra'ayin da al-Imam As-Sa'labi, Allah ya ji kansa rahama, ya kawo, wa lam yu'ayyidhu. Sannan al-Imam al-Baghawi a cikin Ma'alim at-Tanzil ashara ila dhalik, ya ishara zuwa ga wannan cewa laqad karramna bani adama da imani ake nufi. Ra'ayi na biyu kuma shine ra'ayin Maimun ibn Mihran, Abu Ayyub ar-Riqi, Allah ya ji kansa da rahama, ɗaya daga cikin tabi'ai, shekara ɗaya suka rasu da Nafi'u Maula Abdullahi Ibn Umar, shekara ta 117. Maimun ibn Mihran tabi'i ne, ya kai ya faɗa, ya ce a'a, A fahimtarsa shine walaqad karramna bani adam, abinda Allah yake nufi shine haƙiƙa mun tsaftace ɗan adam. Shi yasa kuka ji na fassara muku da tsaftacewa ta hanyar ba shi dama idan zai ci abinci ya ci abinci da hannu don ya samu control. Saɓanin ragowar halittu ba da hannu suke ci ba. Shine faddala karramna bani adama ala sa'iril hayawanati fa innaha ta'kulu bi fiha aw bi afwahiha wa banu adam ya'kuluna bi aydihim. ‘Yan adam su suna cin abinci da hannunsu, shi kuma cin abinci da hannu mataki ne na farko a preventive medical care, shine alhimya kenan, wanda kuma sulusi ne ko ka ce nisfi ne na likitancin duniya gaba ɗaya. Saboda likitanci, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad wa mithluhu fi tibb nabawi, cewa gaba ɗaya likitanci ya ginu ne akan waɗansu matakai guda uku: ala rukunaini rakinaini wa yatba'uhuma rukunun thalithun min babit tab'i la min babil asala. Na ɗaya ce alhimyatu, na biyu hifdhu siha, na uku al-istifragh. Alhimya din ya ce tanqasimu ila qismain: himyatun amma yajlibu al-marad wa himyatun amma yazidu fi as-saqam, wa tilka takunu lil asihha'i wa hadhihi takunu lil marda. Yace gaba ɗaya likitanci ya ginu akan wa'ansu murahu guda uku. Murhu na farko shine ba da kariya da rigakafi, shine bature yake cewa preventive medical care, wanda ƙarƙashin nan ne ake karanta community health, ake karanta abubuwa masu tarin yawa na likitanci sun ginu akan himya ne, shine ba da kariya. Ita kuma ta kasu kaso biyu: a baka kariya don kakka kamu da cuta, ko kuma in cutar ta shige ka a tsayar da ita a iya gejin ta kar ta ci gaba kafin a yi maganinta. Waccan ta masu lafiya ce, wacce ita kuma himyan nan da kake ganinta tana da matuƙar muhimmanci matuƙa. Al-Imam Ibn Rajab a cikin Jami'ul Ulum wal Hikam, ƙarƙashin hadisin Al-Miqdam ibn Ma'adi Karib, Allah ya ƙara yadda a gare shi, hadisin ma mala ibn adama, rawahu Ibn Majah wa ghayruhu, ma mala ibn adama wi'a'an sharran min batnihi, bihasab ibn adama luqaymatun yuqimna sulbahu, fa in kana la budda fa'ilan fa thuluthun li ta'amihi, wa in kana la budda wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Ƙarƙashin wannan hadisin ya koro wata magana da aka rawaito ta daga Harith, Al-Harith ibn Kalada. Al-Harith ibn Kalada shine aqabbul Arab, wanda yafi kowa sanin likitanci a cikin Larabawa. Yake cewa al-ma'idatu baitud da wal himyatu aslud dawa, wa ma qatala al-bariya wa ahlaka al-wuhusha fil barriya illa idkhal at-ta'ami ala at-ta'ami qabla al-ihdam. Yace ciki nan da kake ganin sa, duk wata cutar duniya in aka ce ka nuna matattararta, to a ciki take. Wal himyatu, rigakafi, ka yi abin da ba za ka kamu da rashin lafiya ba, aslud dawa, shine tushen duk wani magani. Shi yasa a ce rigakafi ya fi magani. A bai bature yake cewa prevention is better than care. Kama samu kariya, to sai Allah ya ba ku kariya, ya sa ku ci abinci da hannu. Shi kuma hannun akwai ta'alim na musulunci, ka wanke hannunka kafin ka fara ci, in kai tsarki ka wanke hannunka, a karmakumullah. To Allah sai ya tsaftace ku da karramna bani adam, mun tsaftace bani dan adam ta hanyar ɗaga likafarsa ya ci abinci da hannu, alhali raguwar halittu kuma ba sa iya ci da hannu, sai dai su ci da baki. Ka dai duba ka ga dukkan ɗawisu, amma ba shi da hannun da zai ci abinci. Kaga Allah ya karrama ka akan ɗawisu kenan. Duk ƙarfin giwa da kazar-kazar irin na damusa da zaki, duka dai in za su ci abinci sai dai su ci da bakinsu. Abin ko kyau ma ba zai maka ba a ce yau kai ma da baki zaka ci. To shine ma'ana wa laqad karramna bani adam, kamar yadda Maimun ibn Mihran ar-Raqi, Allah ya ji kansa da rahama, ya faɗa, ko ar-Raqi, garin Raqqa ta Iraki.
To a walaqad karramna bani Adam, mun fifita ɗan adam yana cin abinci da hannu, kuma ta hanyar tsafta ya zama shi zai zaɓi abin da zai ci, yayin da aljanu su an zaɓar musu wanda za su ci ne. Tunda aljani da ɗan adam ai kankan kan suke a wajen takalif. Allah ya aiko manzo Allah sama zuwa ga mutane da aljanu, kuma ya ɗora wa mutane da aljanu nauye-nauye, kuma ya faɗi cewa zai cika a wuta da mutane da aljanu. Kuma a cikin aljanu akwai musulmai, akwai kafirai. Wa anna minnal muslimuna
ومنا القاسطون.
Wa minnal qasitun. Wa anna minnal
وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون.
Wa anna minnas salihuna.
وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك.
Na'am.
كنا طرائق قددا.
Kaga kamar yadda a cikin mutane akwai nagari, akwai kuma kishiyarsu, to haka a cikin aljanu ma. Amma duk da haka, da aka zo wajen abinci, to sai aka zaɓar wa mutane su ci duk abin da suke so, su kuma aljanu sai aka ba su abin da za su ci. Kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim ta hanyar Alqamatu a Ibn Waqqas, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa ya gamu da Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare sai suka aka masa tambaya game da wata tattaunawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da ganawa da yayi da aljanu. Sai Abdullahi dan Abbas yake cewa dukan ku san lokacin ba. Wata rana muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai muka nemi manzo Allah sama muka rasa, muka dinga nema har sai da muka zaci cewa ko ɗauke shi aka yi, sallallahu alaihi wasallama. Daga baya sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, sai ya kwantar mana da hankali, ya faɗi doguwar magana abin da ya faru. Ya ce wato wani ɗan saƙo ne, jakada ne aka aiko daga cikin aljanu, izo igayyace ni, na tafi inda suke. Manzo Allah sama ya tattauna da aljanu. To a ciki sai suka tambaye shi game da abin da aka hore musu su ci na abinci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa lakum kullu azmin dhikra fihi ismullah yaqa'u fi aydikum aw fara ma yakunu lahman. Ku je an ware muku iya ƙasusuwa kawai, waɗanda wato iya ƙasusuwa kawai, amma na abubuwan da aka ambaci sunan Allah a matsayinku na musulman aljanu. In kun je ku gwaguyi ƙashin, za ku samu tsoka mai yawa a ciki. To yanzu dan Allah mu a ce mu gwaguyi ƙashi, ai ko da an ce akwai tsoka, wani sai zai ce shi bai yadda ba. To kaga karramna bani adama kenan, mun karrama dan adam, saboda shi ba a ce ya gwaguyi ƙashi ba. Shi sai in ya ga dama ya ci ciyawa, tun da ga abinci nan da yawa. Akwai vegetarians, akwai na aƙida irin su Abul Alai Ma'arri, akwai kuma waɗanda suke na larura, waɗanda suke da ciwon siga, za a ce to sai dai ka ci ganye. Akwai na zaɓi ma, waɗanda suke slimming ko kuma waɗanda ba sa son su yi ƙiba da yawa, sai mutum ya ce ni da daddare kawai ganye zan ci. Kaga a ranar nan da kai da zomaye duk tafiyar ku ɗaya. Wata ran ka ci dusa, abin da yake dusa ce, an tace ne, an fitar da shi daga cikin wani abu. Da yawa daga cikin biskotat da muke ci, biscuits, yawancinsa dusa ne. Wani ƙanzo ma yake so ya ci, sai a yi wani complex a haka zai ci ƙanzo. Ga ɗan adam da kinibibi iri daban-daban, duk ta inda ake iya gano yadda za a sarrafa abinci ya sani. Wani saboda jin daɗin baka, wani kuma saboda ƙarin gina lafiya. Wannan takrimi ne da ya kamata a ce ɗan adam ya yi murna da shi. Walaƙad karramna bani Adam. Su ku aljanu ba a yi musu haka ba. A cikin hadisin manzo Allah ke cewa wa kullu ba'ratin, duk wani kashin dabbobi a karmakumullah, alafun lidawabikum, ku ɗauke shi a matsayin dusa ce da za ku kwaɓa wa dabbobinku su ci, ko abincin dabbobinku ne. Alaf yana nufin duk abin da za a iya ba wa dabba, amma al'asulu shine abin da za a kwaɓa a ba wa dabba. Sai manzo Allah ya ce da su Abdullahi dan Mas'ud, fala tastanju bihima, da ƙashi da kashin dabbobi kar ku dinga tsarki da su, fa innaha ta'amu ikhwanikum, domin ƴan uwanku shi suke ci bayan Allah. Muku kun ga Allah ya karrama mu kenan, ma'anar ta fito wa laqad karramna Bani Adam, haƙiƙa mun karrama ɗan adam. In wani ya ce ta yaya, ka ce ta hanyar tsaftace masa hanyar cin abinci da kuma ba shi damar ya ci komai da komai. Wa ya faɗa? Maimun ibn Mihran ne, kamar yadda malaman tafsiri suka rawaito. Ƙari akan haka, al-Imam Dailami a cikin Al-Firdaus, Allah ya ji kansa da rahama, ya rawaito ta hanyar Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa Jabir yana cewa alkaramatu al'aklu bil asabi. Girmama ɗan adam da Allah ya shine Allah ya bashi dama ya ci abinci da hannu. Al-Imam Dailami wani mutum ne da da yawa daga cikin mutane suke zaluntarsa, Allah ya ji kansa da rahama. Sunansa Shiroya ko Shirawaihi, amma malaman hadisi sun fi cewa Shiroya, Shirawaihi, Shairawaihi, Ibn Shaharadar Ibn Fanakhsro Ad-Dailami Al-Hamadani, Allah ji kansa da rahama. Sunan nasa wahalar faɗa ne da shi, ya fi kowa wahalar faɗar suna a cikin mawallafa. An haife shi shekara ta 445, ya rasu shekara ta 505. Idan ya rawaito hadisi, ba a yi musharaka da shi a ruwayar hadisin ba, ko in ce ya koro hadisi, shi ba rawaitowa yake ba. In ya koro hadisi, ko in yi da Sakkwatanci, in hadisi ya tisgo, haka ake cewa ko in hadisi ya tisgo a cikin littafinsa, to ya yake tisgowa? Hadisi bayan hadisi yana rawaito su da isnadinsa zuwa ga uban har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine Musnadul Firdaus. To shi wancan na ɗan na uban ya ɓata, amma na ɗan shi yana nan, wanda shine Ibn Hajar, Allah ji kansa da rahama, ya zo ya masa Tasdidul Qaus bi ikhtisari Musnadul Firdaus. Wancan Musnadul Firdaus din na ɗan, shi Ibn Hajar shi ma ya ikhtisarin sa, kuma daga baya takhrijin hadisansa. Saboda haka zaka iya jin malami in yana da faɗin makoma a nassi, yakan iya nakali har daga Firdaus na Dailami. Amma dai da yawa hadisan da suke cin Majmu'ul Bahrain da wanda suke cin Muhtaratul Ahadith Nabawiyya, in dai daga Dailami ne, mafi yawancin su, in lam naqul kullaha, to zaka ga hadisai ne in ma da'ifa jiddan ko mawdu'a. To shi Imam Dailami din ya koro da isnadin da yake lahu shawahid an Jabir bin Abdullah. Ƙarar Jabir ya fassara karramna bani Adam ai ja'alnahum ya'kuluna bil asabi. Shi kuma fassarar sahabi mustanad ne na alistinas, wato wata madogara ce da za a iya ɗebe kewa a jira in ba a samu wani nassi daga Annabi sallallahu alaihi ba, ba a samu wata magana daga wani sahabin da tafi wannan ƙarfi ba, to za a iya kafa hujja da shi a matsayin cewa eh, lalle abu kaza ma kaza yake nufi. Walaqad karramna bani Adam, haƙiƙa mun karrama bani Adama ta hanyar ba su iko su ci abinci da hannu, in ji Jabiru ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara da a gare shi. Akwai abin da ya zo da yake ƙarfafa wannan. Yahya ibn Sallam, Allah ya ji kansa da rahama. A lura duk inda Sallam take, to bi tashdidin lam ne, illa nadiran a cikin sahabbai an samu wanda yake bi takfifiha, Abdullahi ibn Salam. Amma mafi yawancinsu Alqasim ibn Sallam, Abu Ubaid, yawancinsu Sallam ne. Kada ka an baka ga wasali ba kawai ka ce Sallam, khudha qa'ida. Shi Yahya ibn Sallam Abu Sa'laba at-Taymi al-Basri, Allah ya kansa rahama, ɗaya daga cikin gawurtattun malamai ne na hadisi da tafsiri. Yana da littafin sana'ar tafsir, ya rasu shekara ta 200. A cikin littafin tafsirinsa ya rawaito daga Al-Furat ibn Salman, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ce Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana da shi da sahabbansa sun yi bulaguro, sun yi tafiya, kanu fi safarin famarru bibirak, sai suka zo wani ɗan gebe ko kuma matattarar ruwa, wata ƙorama ko wani rafi, jam'u birka. Da suka zo bakin wannan rafin ko ƙoramar, to ana cikin ƙishirwa, sai wasu daga sahabbai sai suka saka bakinsu suka fara tsotsar ruwan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa igsilu aydiyakum, a ku daga bakunan ku, wanke hannayenku, washrabu fiha, Sannan ai ku kamfaci ruwan sai ku sha a cikin hannun naku. Akwai tazmin, shi yasa aka ce fiha ba ce biha ba. Ku kamfaci ruwan sai ku tsotsi ruwan a hannunku, saboda shi ɗan adam Allah ya karrama shi kada ya dinga sha irin yadda dabbobi suke yi, bi nassil Qur'an, wa laqad karramna bani adam. To kaga wannan athar din suna ƙarfafa wannan kaulin na biyu cewa karrama bani adama ba shi ikon yayi abu da hannunsa ne, saboda hannu kana da control a kansa. Wa laqad karramna bani adam. Shi yasa Yahya ibn Sallam yake cewa na ji wasu daga cikin malamai suna cewa wannan ayar ma a wannan lokacin ta sauka. Wannan ƙa'ida ta asbabun nuzul, ɗan uwan Malam Abdurrahman hafizahullah yana da littafi na manzuma ta usulul tafsir na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Akwai ƙa'ida da ya kawo akan cewa za a iya samun aya ta sauka. Asali dai aya takan iya sauka ba sababi, takan kuma sauka da sababi. Kuma in ta sauka da sababin takan yiwu in wani abu ya faru sai a ƙara saukar da ita. Ita ce dai ta sauka ran nan, shekaran jiya ta sauka, kuma yau ma aka ƙara saukar da ita. Ita ce dai kuma sau ɗaya za a rubuta ta. To ta yiwu ya zama wannan abin ya faru kuma ya sauka. Daga cikin abin da zai ƙara tabbatar mana da wannan, akwai ruwayar da al-Imam al-Baihaqi, Abubakar al-Husayn ibn Ali, Allah ya ji kansa da rahama, ya rawaito a cikin Shu'abul Iman nasa. Al-Imam Suyuti a cikin Ad-Dur ya jingina magana zuwa ga Ibn Mardoya da al-Imam Ibn al-Munzir, dukkan su a cikin tafsiransu, wanda yawanci ana isa gare su ne bi wasita, an tariqil wasita. Daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa da Allah ya ce wa laqad karramna bani adam, ay ja'alnahum ya'kuluna bi aydihim wasa'iral khalqi bi afwahihim. Kaga dai magana ta cika kenan. Wannan ita shine kauli na biyu. Akwai kauli na uku da aka samo shi har yanzu daga Abdullahi bin Abbas, kamar yadda Imam al-Baghawi ya ishara zuwa gare shi a cikin Ma'alim tanzil da Imam al-Tha'labi, Allah ya ji kansu da rahama, cewa wa laqad karramna bani adam, haƙiƙa mun mutunta ɗan adam ta hanyar bashi hankali. Da hankali ne mutum yake lura, da shi ne yake hattara, da shi ne yake taka tsantsan, da shi yake bautawa Allah. Yayin da duk abin da ɗan adam yake da shi zaka iya samunsa a jikin wata dabbar, ƙila ma na waccan dabbar ya fi na ɗan adam, amma hankali ne kaɗai kuma dabba ba ta da shi. Akwai dabba mai tausayi, akwai dabba mai nuna ƙauna da soyayya, akwai dabba mai haƙuri, akwai dabba mai karamci, akwai dabba mai wayo, akwai dabba mai ganiya. Gane abu, ka samu dabba mai gane abu kamar jaki da wahala. Karamakumullah. Shi dai jaki wannan jaki, jaki ake cewa ko jaki ko? Akramakumullah, jaki. Yau in ka bi da shi hanya ɗaya ka ƙyale shi, zai dawo da kansa. Kuma duk abin da ka koya masa sau ɗaya ya riƙe. Shi yasa idan mutum ya sai jakin kuturu, to duk inda ya ga taron jama'a sai ya tsaya, saboda ya saba ana yin bara da shi. Kuma jaki idan ya ga jarabawa ta faru akan ɗan uwansa, to ba zai ƙara bin inda jarabawa za ta same shi. Wato alƙawari kuma da wuya ka samu kamar kare. Imam Shatibi ya ce wa qad qila kun kal kalbi yuqsihi ahluhu wa la ya'tali fi nushihim mutabadhila. Dama an faɗa a karin magana cewa ka zama kamar kare, karamakumullah. Gashi dai masu shi za su dinga bugunsa suna korarsa, amma in ya hango ɓarawo ko ya hango wani haɗari zai ci gaba da yi musu haushi. Abin da yake nufi, ku zo. Idan mutum yana da kare, ka tambayi mafarauta ka ji abubuwa na ajaibu na kare. Shi yasa ko Qur'ani ya nuna cewa akwai karen da ake iya koyar da shi a koya masa farauta a cikin ayat suratul Ma'ida. Amma kare yana da hankali? Ba shi da hankali. Kazar-kazar da neman na kai, in ka samu irin su tinkiya, in taƙa maka kazar-kazar dole ka haƙura ka batta. Ita da ta farka take fita nema, kuma in ta shiga nan aka koro ta, ta shiga na gaba, ba ta gajiyawa, ba ta fushi. A za a mutane ma akwai mai irin wannan himmar. To amma tinkiya ba ta da hankali, kai kuma kana da hankali. In magana ce ta sutura, ka duba ka ga yadda Allah ya suturta ɗawisu, sutura mai ado da banƙaye. Hilali, wanda saduqun ne min rijali as-sunan al-arba'a, wanda ya rasu shekara ta 102 ko da biyar ko kuma 100 da Ɗaya. Ya ce wa laƙad karramna bani Adam, haƙiƙa mun karrama ɗan Adam ta hanyar ba shi damar magana da kuma iya tantance abubuwa. Magana, al'ajamawat la ta takalla, dabbobi ba sa magana, duk abin da suke da shi amma dai ba su iya magana ba. Ko karen da ake cewa yana da ajaibu, amma ba zai iya magana ba, sai dai ya haushi. To amma shin wannan za ta iya zama miza ce ga ɗan adam? Mala'iku suna magana ko ba sa magana? Suna magana. Aljanu suna magana ko ba sa magana? Suna magana. Sai dai inda gizo ke saƙa sa, maganar mala'ika in zai yi kajita sai dai ya irin taka, amma in sautinsa ne na mala'ika, so nawa suke magana ba ma ji, da rugugin magana su ma ya tashi duniya, ko ba haka ba ne? Ai shi yasa Allah bai aiko mala'iku su zama annaba ba. Me Allah subhanahu wataala ke cewa? Law kana fil ard
ولو جعلناه ملكا لجعلنا ولو نشأ
law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina idhan lanazzalna
من السماء ملكا رسولا.
Allah madaukakin sarki yake cewa da a ce a duniya ana iya samun mala'iku suna tafiya a nitse, su yi magana a nitse, a ji su a nitse, to da sai mu sauko da mala'ika ya zama annabi. Amma ba zai yi mu sauko aiko mala'ikan da in yayi magana ba ku iya ji ba, sai dai in ya dawo da kansa irin. Walau ja'alnahu malakan
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا.
hasbuk laja'alnahu rajulan fi nutqi wa fi tasarrufat. Haka zalika aljanu ma suna hirar su ba ma jin su. Aljanu, mutanen ɓoye, mashofai, makarai da duk sunan da ake iya gaya musu. Kabibiya a nan ɗin nan ma akwai wanda suka zo suka halarto karatu. Ila wani zai iya cewa da wani ɗan uwansa aljani matsamin, kai da kake kusa da shi ba za ka ji. Wani ma an yi zo ɗan tsakaninka da wani wanda yake kusa da kai sai zo ya ɗan raɓa. Shi yasa manzo Allah sama yake cewa a daidaita sahu, ya ce domin yana ganin mala'iku kamar yana ganin aljanu kamar ƙananan awaki suna kutsawa cikin sahu sahu, ba a ganin su, wa bittali ko ba a jin magana su. Don haka har yanzu magana miza ce insaniya a irin yadda take, ita kaɗai ta isa Allah subhanahu wataala ya iya cewa wa laqad karramna bani adam bin nutqi wat tamyiz, da kuma iya tantance abubuwa. To a nan za mu tsaya a cikin maganganun da malamai suka faɗa. Mun faɗi maganganu guda huɗu. In Allah ya kai mu zama na gaba kuma za mu ci gaba. Da fatan Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu da abin da muka ji, kuma Allah subhanahu wataala ya ilmantar da mu abin da zai amfanar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.